Kasance da tashar Fatima Ibrahim Garba Ɗanbarna Hausa TV. Ku danna subscribe, ku kuma danna ƙararrawa domin samun zafafan shirye-shirye daga zarar mun ɗora.
A natse suka fito daga mota bayan sun isa wurin taron, hannunsa yana cikin nata. Ya dinga gabatar da ita a matsayin matarsa. Mutane da yawa sun cika da mamaki ta yadda suke ganin duk wayewarsa a ce wannan ce matarsa. Ita kuwa duk wanda ya ɗan gaida ta irin gaisuwan wulakancin nan, sai ta ɗauke kai kamar bata gani ba. Hakan ya ƙara hasala mutanen wurin, gani suke yi da ma shi ɗan ƙauye bai iya samun wuri ba. A yayin da wasu suke ganin munana sun fi kowa iya faɗin rai, wasu kuwa jinjina irin baƙin fuskar ta suke yi don ba su taɓa ganin irinsa ba. Idan ma akwai mai irin wannan baƙin, to babu ko shakka babu a wannan garin nasu. Wani ya kasa haƙuri ya juya maganarsa da Turanci ya ce, "Ina ka samo wannan kuma?" Ta yi murmushi mai ciwo. Sai yanzu bakinta ya buɗe cikin siririyar muryarta mai tsananin sanyi da taushi. Ta mayar masa da amsa cikin lafiyayyen turancinta mai tsananin daɗin sauraro. "A inda ake samo irinmu nan ya je ya samo ni." Shi kansa Irfan kallon ta yayi cikin mamaki. Ya san tana jin Turanci, amma yadda ta nuna masa ba ta iya mayarwa. Shi kuwa wanda ya yi maganar, tsananin kunya ya sa ya ƙara gaba abinsa. A high table aka yi wa Irfan wurin zama, don haka ya tafi da matarsa. Yana sane da taron ana haskawa ne live, amma ko a gefen jikinsa yana so dole sai ya nuna Isan ita ma mutum ce kamar kowa, ita ma tana da cikakken 'yancin shiga duk inda ta so, ita mutum ce ba aljana ba. Ta ɗan daburce ta dube shi cike da shagwaba ta ce, "Yaya, ina tsoro." Ya girgiza mata kai, "A'a kyakkyawa ta, banda tsoro." Yadda ya yi maganar dole ya sa ta yi dariya ta ce, "Ni dai zan je can baya in zauna." Ya ɗaga kafaɗa alamu ko a jikinsa, sannan ya ce, "Kina iya zuwa, amma ki tabbata za ki sha duka." Ta kama hannayensa ta ce, "Ina yarda wallahi." Ya nuna mata hanya. Tana ƙoƙarin tashi ya danne mata ƙafa, ta waiwayo tana dubansa. Ya ɗaga mata gira haɗi da kashe mata idanu. Idanunsu suka sarƙe da na juna. Zai iya rantsewa bai taɓa kallon ƙwayar idonta ba a duk tsawon zamansu. Shi gaba ɗaya ma tsoron kallonta yake. Tana da wasu irin idanu masu matuƙar ɗaukar hankali. Ya yi mamakin samun irin wannan idanun a jikin wannan halittar, amma da ya tuna da wanda ya halicce shi, shi ya halicce ta, shi yake da ikon sanya mata duk abin da ya so, sai ya yi gaggawan kauda tunanin, yana lura da yadda ta zama wata iri. Anya Isan bata fada cikin sansa ba? Zuciyarsa ta jefo masa wannan tambayar, gabansa ya faɗi da ƙarfi. Sai yanzu yake ganin zaƙewarsa ta yi yawa, ya shige mata da yawa, wanda hakan zai iya sawa yarinyar ta so shi. Idan kuma ta so shi, yaya zai yi da ita? Yana yin komai ne domin ya ga ya faranta mata. Yana so ta rayu cikin farin ciki, ba wai ta rayu cikin ƙaunarsa ba. Yana da wani ƙuduri a cikin zuciyarsa, sai dai ba zai taɓa furtawa ba har sai burin Suleiman ya cika. Shi ya san ƙarya yake yi ya ce zai iya rayuwa da Isan har muddin ran shi. Da wannan tunanin ya sake waiwayowa ya yi mata murmushi. Gaba ɗaya jikinsu babu ƙwari har aka tashi wajen taron. Ya kamo hannunta cikin tattausar hannunsa wanda yake sake saukar mata da kasala. A cikin mota babu wanda yake iya furta komai. Shiru ya sa ya kai duba gare ta, sai kuma ya lura da hankalinta gaba ɗaya baya jikinta. Hakan ya sa ya ɗan ya fito ta da hannu, da ɗayan hannun ya riƙo nata hannun yana murzawa a hankali. Har kullum yana mamakin taushin hannun yarinyar kamar auduga, amma jikinta ko alamar maiƙo babu, tsabar tauri. Jikinta kamar leda hakan yake. Tana jin yadda yake murza hannun har cikin ƙwaƙwalwarta. Ta so ta jure, amma hakan ya gagara. Nan da nan hawaye suka fara zubo mata daga idanu. Bai kula ba sai da ya ji ɗumin hawayen a hannunsa, sannan ya yi saurin ɗauke hannunsa. Shi kansa ya shagala da yanayin da suke ciki. "Isan, sai yaushe zaki daina kukan nan? Duk yadda nake so in ɗauke wannan damuwar, kin gagara ba da haɗin kai." Ta girgiza kai ta ce, "Na riga na amince da kai. Dalilin kuka na ba dalili ne wanda ka sani ba." Ya yi shiru, daga bisani ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Gaya min dalilin kukanki a yanzu. Ya yaushe ka yanke za ka rabu da ni in koma ƙauyenmu, ko sai na kammala dukkan karatuna?" Tambayar ta ɗaga masa hankali. Girgiza kansa ya yi ya ce, "Kina tunanin zan iya rabuwa da ke ne? Kana nufin ka karɓe ni a matsayin matata har abada?" Shiru ya biyo bayan zancenta. Tunani ya yi masa shigar bazata. "Ki bari mu sami lokaci mu yi magana." "A'a, ba na amsar yanzu.
Ki saurari zuciyarki, abinda zuciyarki ta gaya miki haka gaskiyar lamarin yake. Shiru ta yi tana nazartar zuciyarta, sai dai har kullum babu abinda zuciyarta ke gaya mata sai Irfan masoyinta ne na hakika. Abinda kowa bai sani ba, tuni Irfan ya tsunduma tarkon wata yarinya mai suna Amira. Tun yana kaucewa Amira har ya fara tsintar kansa a cikin soyayyarta. Sai dai har yanzu ya kasa tantance menene ma soyayyar, menene kuma shakuwa. Amira Ibra ce, ta gogu da fari, amma irin farin nan na bleaching. Shi kuma a duniyarsa ya tsani farar mace. Ta sha matuƙar wahala kafin ya yarda ya fara soyayya da ita. Amma ya kafa mata sharaɗi akan yana da mata, yana kuma son ta, yana so ta kiyaye duk wani dalilin da zai sa ta san yana da wata budurwa a waje. Hankalin Amira ya ɗagunzuma, ta ce masa ta yaya hakan zai yiwu shi da zai aure ta. Ya nuna mata wannan ba komai bane, akwai lokacin da yake jira, da zarar lokacin yayi zai sanar wa iyayensa, yana da tabbacin ba za su hana shi ba. Yakan kwantar mata da hankali a duk lokacin da ta sa masa kuka akan tana so ya turo. A cikin motar Isan ta kwantar da kanta, alamun barci take yi, a zahiri kuma idanunta biyu. Sai a lokacin ya samu ya ɗaga kiran da Amira take yi masa babu ƙaƙƙautawa. Haba, me yasa kike yi min irin wannan kiran? Daga can ɓangaren ta ce, yau na ganka da kai da matar da kake damuna da labarinta. Ashe wata banza ka aura, mummuna da ita, har kana zuwa da ita wajen taro? To gara ka zo ka gaya min matsayina a wurinka, dan dai na san ƙarya kake yi ka ce kana son yarinyar nan da na gan ku tare. Wallahi asiri ta yi maka ta aure ka. Ji yayi kamar ba a taɓa gaya masa mummunan kalamai irin wannan ba. Ji yake zuciyarsa tana ta farfasa kamar za ta fito. Oke, ki jira ni yanzu, zan zo in gaya miki. Gaba ɗaya ya mance Isan tana cikin motar. Gani yake yi ya yi mugun saken da ya sa Amira ta raina shi. Isan ta rinta idanunta tana karanto addu'o'i. Ba taɓa tunanin Irfan yana da budurwa ba. Haka kawai ta ji zuciyarta tana zafi. Ba kalaman budurwa ya ɓata mata rai ba, ba za ta kuma iya cewa ga asalin abin da ya ɓata mata ba. Ita kanta ba ta san kuka take yi sosai ba. A ƙofar wani gida ya yi fakin ya fito tare da manna waya a kunne. Isan tana so ta ji me zai ce mata, tana da tabbacin zuwa yayi ya bata haƙuri. Don haka ta sauke gilas ɗin motar tana so ta ji me za su ce. Cike da yanga ta fito tana yamutsa fuska, tana ƙarasowa ta dubi fuskarsa, sai kuma tsoro ya shige ta. A fusace yake dubanta. Kin bani mamaki Amira, ta yaya na zama abokin wasanki da har zaki dinga gaya min magana haka? Idan aure zan yi sai in auri wacce za ta dinga gaya min magana tana gaya wa uwar gidana? Bai bari ta bashi amsa ba, ya buɗe mota ya jawo Ihsan da ƙarfi. Hakan ya sa ta sake ruɗewa. Ya nuna Ihsan da hannu ya ce, wannan kike zagi? Ita ce mummuna? Ita kike gani a banza? Bata isa in shigo taro da ita ba? Kin yi kuskure Amira. Kyawun Isan yana cikin zuciyarta. Dalilin hakan yasa ta cire tuta a cikin mata. Isan ba banza bace, za ta iya zama banza a wurinki, amma a wurin Irfan ba haka abin yake ba. Daga yau, daga yanzu, kada ki sake kirana, kada ki sake nuna kin san ni. Sakarai ne kadai zai bari wata a waje ta zagar masa mata, ya kasa nuna mata kuskurenta. Isan zo mu je. Ya jawo hannunta ya mayar cikin mota, sannan ya zagaya ya fusgi motarsa da gudu ya bar wurin. Yadda yake gudu a titi ya sa Isan riƙe kanta. Tsoro mai tsanani ya shige ta. Lalle zuciyar Irfan babu kyau idan ya yi fushi. Har bayan isha'i bai neme ta ba, bai bi ta kanta ba. Har a lokacin zuciyarsa bata huce ba. Gani yake Amira ta raina shi. Ita kuwa Ihsan sai ta ji zuciyarta ta yi sanyi. Ko wasa Irfan yake yi ko bai damu da ita da gaske ba, ta yarda ta amince da shi. Ya yi mata abin da har abada ba za ta iya mance shi ba. Ya siya mata girma da mutunci a idanun budurwarsa. Da daddare ta haɗa baƙin shayi da kayan ƙamshi ta ƙwanƙwasa ƙofar ɗakinsa. Sai ta jira ya yi mata izini sannan ta shiga. Dama tun ɗazu baka ci komai ba ne, shine na kawo maka ruwan ti ko za ka sha. Yayi ajiyar zuciya yana kallo. Yayi ajiyar zuciya yana kallo ta ajiye a gabansa. Ya miƙa mata hannu alamun ta zo kusa da shi. Babu musu ta ƙara so ta kwantar da kanta kafaɗarsa. Shiru zuwa can ta yi magana cikin rawar murya. Ka yi haƙuri. Ya ɗan bubbugi kafaɗarta ya ce, ke zan fa haƙuri kyakkyawa ta, baki yi min komai ba. Duk suka yi shiru. Da ƙarfin tsiya Irfan yake ƙaryata kansa akan abin da zuciyarsa take gaya masa akan Ihsan. Ta yaya hakan zai faru?
Ta yaya zai zo Isan? A ganinsa zuciyarsa ƙarya kawai take gaya masa, amma kuma yadda ya hassala akan an taɓa ta, abin ya bashi tsoro. Har cikin zuciyarsa yake jin ɓacin ran abu. Kiran Amira ya sake shigowa a karo na 53. Ya ɗauki wayar ya kashe gaba ɗaya, sannan ya ɗauki shayin yana kurɓa a hankali. Kai, tea ɗin nan yayi daɗi, ga wani irin ƙamshi, waye koya miki? Ta ji daɗin yaba wanda ya yi, ta ce, a wani littafi na gani, shine ɗazu da za mu makaranta na nuna wa Umma, sai ta sa aka siyo min. Ya gyaɗa kai, da kyau 'yar gatan Umma, ina so sai kin gama makaranta sai in saya maki waya ko? Ta gyaɗa kai. Wani sansanyar ajiyar zuciya take saki. Rayuwa ta ci gaba da tafiya miƙaƙƙiya, wanda akan hanyar akwai tarin ƙalubale ta nasara da kuma akasinsa. Irfan ya ci gaba da samun girma iri-iri, hakan ya sa ya ƙara zama cikakken mai 'yancin kai. Daga shi har mahaifinsa sun yi ta taka matsayi da yawa daga cikin mutane ba su cika sanin wai uba da ɗa ba ne sai idan an gaya musu. Har a yanzu da Irfan yake da babban matsayi, bai taɓa ɗaga ƙafafu daga tuƙa mahaifinsa ba, musamman idan za su je ofis, sai idan baya garin ko baya garin mutum ɗaya yarda da shi ya ja mahaifinsa a mota. Za su iya cewa shigowar Isan cikin rayuwarsu kamar wata ɗaukaka ce ta kawo musu, domin kuwa har kamfanoninsu ya ƙara bunƙasa da suna. A irin lokacin ne kuma Irfan da Sadiq suka dawo ƙasarsu ta haihuwa cike da tarin nasarori, duk da sun jima da sanin duk abin da suka faru a tsakanin Isan da yayansu Irfan. Hakan bai hana su cika da mamaki ba, musamman da suka ga Isan ɗin tana nan manna da bakin nan, sai dai ƙarin shekaru ya nuna ƙarara a jikinta. Ta cika sosai a matsayinta na budurwa matashiya mai jini a jika. Gaba ɗaya sun sake da ita, musamman da suka ji ita ma ɓangaren su take karanta, wato aikin likitanci. Sun sake bata tsoro, kowannensu yana sake jaddada mata ta shirya sosai don abun ba sauƙi. Shakuwar Irfan da Isan wani lamari ne mai ban mamaki da al'ajabi. Kafin ya ankare ya yi nisa sosai a cikin soyayyarta. Ya fahimci ba zai taɓa samun natsuwa ba muddin aka ce babu ita a kusa da shi. A gefe guda kuma Irfan yana ci gaba da nemo yadda zai yi ya haye kan kujerar mahaifinsa, wato CP. Hakan ya sa ya yi ta zirga-zirga, kasancewar Abba ya ce masa ya dage ya karɓi kujerar. Duk da Irfan mutum ne mai zafin nama, baya son wargi ko kaɗan. Ya samu masoya da mahassada iri-iri, musamman a wurin aikinsa. Akwai mutanen da suke jin ina ma a ce yau ya mutu. Yau kamar kullum ya dawo a gajiye, dan da ƙyar yake iya ɗaga ƙafafunsa saboda gajiya. Isan ta ƙaraso ta karɓi kayansa tana yi masa sannu da zuwa. Kallo ɗaya ya yi mata ya fahimci ta yi kuka. Ɗauke kansa ya yi sannan ya wuce ɗaki. Sai da ya yi wanka ya kintsa ya zauna yana shan ruwan Lipton, sannan ya jawo ta sosai jikinsa. Ya ɗora hancinsa a wuyarta yana shinshinan ƙamshinta mai daɗi. Me ya faru? Ya tambaya cikin wata murya mai tsananin sanyi. Ta kasa bashi amsa, sai ma lumshe idanunta ta yi tana sauraron irin saƙon da yake aika mata. Gaya min mana. A hankali ta motsa baki ta ce, wai gobe za mu je Saulawa. Shi ma ya ɗan yi jim, ya manta gobe ne tafiyar. Ya so ya kai su da kansa, amma kuma yana da wani babban kes a gabansa. Baki son zuwa ne? Ta kasa magana sai ajiyar zuciya da ke ƙwace mata. Suleiman kawai take hange a cikin ƙwayar idanunta. Sannan kuma duk dalilin da zai sa ta yi nesa da Irfan ba ta ƙaunar wannan dalili kawai dai. Sai kuma hawaye. Come on Ihsan, ki daina kuka, ki gaya min idan baki so sai in hana a tafi da ki. Yayi maganar tare da jawo ta gaba ɗaya ta koma jikinsa. Ya sani sarai shi kansa bai isa ya hana tafiyar nan ba, domin umarni ne daga Abba. Dole ta je ta ga 'yan uwanta. Ita kanta Ihsan tana da bukatan ganin Baba Marka. Tana so ta je ta karɓi wasu kayayyakin mahaifinta. Ta tabbata za su taimake ta. Kiran wayarsa ya dawo da su duniyar tunanin da suka afka. Duk suka dubi wayar, Amira ce ke kiransa. Ta jima da sanin Irfan bai rabu da Amira ba, ta kuma sakankance Amira ita ce mace ta biyu da zai aura. Amira tana da nacin da ba kasafai take yin saurayi ya iya rabuwa da ita cikin sauƙi ba. Ka ɗauka mana. Ta yi maganar cikin danna wani abu da ya taso mata mai tsananin zafi. A Isan, me yasa zan? Bai ƙarasa ba sakamakon ganin ta ɗauki wayar ta ɗauka tare da buɗe muryar wayar ta kai masa daidai baki. Hello dear, kace za ka zo baka zo ba. Isan ta kyafta masa idanu, hakan yasa ya haɗe wani abu da ƙyar. Ganin ba zai iya magana ba yasa ta kashe wayar ta miƙa masa ta ce, buɗe min wayarka. Babu musu ya buɗe mata, Saƙonnin da suka tura wa juna ta dinga dubawa. Kalaman soyayya iri-iri babu waɗanda bata tura masa ba. Sai dai amsarsa gajera ce, "Thanks, okay, sai da safe." Ire-iren su ne. Sai kuma wani saƙo da ya ja hankalinta, wanda take yi masa ƙorafi akan Ihsan, shi kuma ya taka mata burki, shine saƙon da ya yi magana mai tsawo a ciki. A hankali ta rubuta saƙo kamar haka: "Ya haƙuri, yanzu na shigo gida, amma ga nan zuwa, amma ba zan daɗe ba, minti 15 zan yi don na gaji sosai." Ta tura mata. Nan da nan sai ga amsa: "Ok, idan kai min hakan ma zan ji daɗi sosai." Ihsan ta miƙa masa wayar, ta tashi ta ɗauko masa wasu kayan. Ya karɓa, ta juya masa baya ya sanya su. "Na gama," ya ce da ita. Ta dube shi sosai, ya yi mata kyau. Ta ɗebo turarukansa ta fesa masa da kanta, sannan ta yi dariya ta miƙa masa hannu kamar yadda suka saba idan suna hira, har ta tafawa. Wannan karan a sanye ya miƙa mata hannun. Ta ciro takalmansa ta goge masa, sannan ta ɗauki kiɗin motar. Suka fito har tsakar gida. Ita ta buɗe masa mota ya shiga, sannan ta zura kanta. "Mijin yar baka, kada ka daɗe gun yar fara. Mintuna 15 na baka, idan ka wuce za ka zo ka same ni na yi irin kukan nan da baka so." Ta yi maganar cikin dariya, sannan ta rufe masa ƙofar motar ta juya ciki. Ya ɗan jima zaune a wurin kamar wanda kwai ya fashewa a ciki, sannan ya tada motar yana mamakin halin Ihsan. Gani yake kamar a wannan zamanin zai iya wahala a samu mace mai irin halinta. Ita kuwa tana shiga ɗaki ta yi kukanta sosai, sannan ta share hawayenta, ta tashi ta shiga ban ɗakinsa ta wanke ƙananan kayansa wanda dama ita ke wanke masa. Sannan ta ƙara tsaftace inda ya ɓata, ta ɗan kwanta shiru. A nan barci mai nauyi ya yi awon gaba da ita. Ko da ya isa wurin Amira sai ya hauta da faɗa akan kiransa da ta yi, ya kuma sanar mata Ihsan ce ta matsa masa ya zo don bai yi niyya ba. Jikin Amira ya ɗan yi sanyi, amma zallan kishi ya hana ta yaba mata. Mintuna 15 suna bugawa ya ce mata sai da safe. Juyin duniya ya tsaya tana son magana da shi, sai da ya tada motar sannan ya ce, "Ki yi magana da ni a halastacciyar lokaci, ba haramtacce ba. Wannan lokacin ya haramta a gare ki, domin iya lokacin da aka baki kenan." Ya ja motarsa ya wuce, ya bar ta tsaye tana tunani wani irin boka ne ya sama wa Ihsan irin wannan soyayya a gurin Irfan. A hanya ya tsaya ya siya mata kaza da abubuwan kwaɗayi da ya san tana so. Yana shigowa ya samu har ta yi barci, bai tada ta ba, ya kintsa sannan ya hayo gadon. A karo na farko da ya yi tunanin ƙura mata ido a tsawon rayuwarsa da ita. Tana da ɗan ƙaramin baki da siririn hanci, doguwar fuska gare ta, sai kuma gashin girarta da ya kusa haɗewa saboda tsabar rashin gyara. Fuskar ta babu alamun ko ƙuraje ɗaya, amma baƙin nan har yana walƙiya. Yana son ganin gashin kanta, ya yi ƙoƙarin ganin ya cire hijabin, hakan ya gagara. Dole sai ta saman kanta ya jawo hijabin baya. Hijabin bai sauka duka ba, amma kuma kanta sai a hankali. Bata damu da kitso ba, ko an kira mai kitso ba kasafai take bari a yi mata ba. Kitson nan har ya haɗe ba a ganin tsaga. Ga ta dai tsab da ita, masha Allah. Haƙoranta ma tana brush, don haka babu wari, amma ba su da haske. Wani abu ya yi ta zagaya shi, yana jin ƙarin ƙaunarta a ransa. Da farko ya yi tunanin tana da uban muni, musamman idan aka dubi irin wannan baƙin, amma a yanzu da ya ƙare mata kallo ya fahimci Ihsan tana da sansanyin kyau irin wanda sai ka ƙura mata idanu sosai sannan za ka iya gani. Dole ya ja musu bargo ya yi addu'a ya tofa musu. Washe gari da sassafe ya fice a gidan don ko ganinsa ba ta yi ba. Umma tana tsaka da haɗa dining ta tsinkayi muryarsa, sai ta ɗan dakata sannan ta ce, "Ya aka yi ne da sassafe haka? Yallaɓai bai ce min za ka fito da wuri ba." Irfan ya ƙaraso gabanta ya karɓi flax ɗin da ke hannunta ya ƙarasa ya ajiye, sannan ya gaida ta. Bayan ta amsa ne ya ɗan sosa kansa ya ce, "Umma, na kula Ihsan rigima za ta yi min, shi yasa na gudu tana barci. Tun jiya take koke-koke wai saboda za a je Saulawa. Yanzu kawai zuwa anjima sai Sadiq ya je ya ɗauko ta ku wuce ko?" Umma ta jinjina kai. "Ni kaina sai na ji bana son zuwa Saulawan nan wallahi. Kawai kuka ta dinga yi har sai kowa ya ji babu daɗi." Hanyar ɗakin sa ya nufa wanda har yanzu bai ba kowa ki ba, gani yake har abada nasa ne ba na kowa ba. Ya ce, "Gara aje ɗin Umma, idan aka ce za a biya wa Ihsan to a Kaduna za ta gama rayuwarta." Umma bata ce komai ba.
Ta nufi sashin mijinta cike da sake-sake. Shi kuwa gadonsa ya haye da takalmin gaba ɗaya. Zai so ya je Saula wannan, bai san me yasa yake jin damuwa akan tafiyar ba. Da yana da yadda zai yi, da ya ce a bar masa matarsa, musamman ma yadda idan sun je a can za su bar ta har sai ta yi sati 2 cur. Yana tunanin ta yadda zai iya zama har tsawon sati 2 babu Isan. A zuciyarsa yana ji kamar a karo na farko zai yi wa Abba musu, don babu wanda zai iya fahimtar halin da zai shiga a dalilin rashin Isan ɗinsa. Tun shigar su garin Saulawa take rarraba idanu, komai yana dawo mata sabo. A hankali ta rage sa baki a hirar da ake yi da su Umma. Sadiq ya fara kula da sauyawarta sakamakon ya fi kowa tsokanarta. Anti San, wancan ma gida ne? Sadiq ya sake an tayo mata tambaya cike da zolaya. Duk suka zuba mata idanu ganin tana shirin rushewa da kuka. Isan, ina fatan ba kuka zaki ba, ki daure kin ji. Hawaye ya zaro tana zara idanu ta ce, Umma, yaya Suleiman ne. Umma ta girgiza kai. Idan kina so in yi fushi da ke, to ki yi kukan. Isan tana girgiza kai tana cewa, Umma, yaya Suleiman ya tafi. Sai kuma ta sa kuka mai tsuma zuciya. Tana yi tana ajiyar zuciya. Duk motar aka yi shiru. Zara ma ta sa kuka sosai. Duk suna tunawa da ranar da suka zo bikinta. Da kyar aka samu Isan ta yi shiru. Kai tsaye gidan Baba Marka aka fara wucewa. Gidansu yana nan a yadda ta bar shi. Sai ƙarin lalacewa da ya yi, komai ya dinga dawo mata sabo. Ta tuna mahaifinta, ta tuna irin rayuwar da suka yi tare. Jikin Marka babu inda baya kyarma, yau Isan ce ta zama haka. Ta yi mamaki, a zatanta babu inda Isan za ta kai, sai gashi tun ba a je ko ina ba. Isan ta fi ƙarfinta. Umma bata nuna kyamarta akan Marka ba, ta zauna suka ɗan taɓa hira, sannan suka nufi gidan da Isan ba ta ƙaunar zuwa. Tun daga ƙofar gidan take kallon wurin zamanta da Suleiman har zuwa shigar su ciki. Wajen wanke-wanke ta kai wa duba, ta tuna abubuwa masu yawa. Da baya da baya take komawa tana girgiza kai, har sai da Umma ta riƙe ta. Umma, yaya Suleiman ya tafi. Ta durkushe bisa gwiwoyinta ta fasa wani irin kuka mai cin rai. Kuka take yi, jikinta yana kyarma. Sai yanzu ta ƙara amincewa Suleiman ya yi mata nisa. Ga ɗakin su nan da suka yi rayuwa a rufe. Babu wanda bai zub da hawaye ba. A ƙasa ta durƙushe tana shashsheka. Da lallashi da ban baki aka samu Isan ta zauna a ɗakin Innayo. Sai dai ta yi alƙawarin ba za ta zauna a cikin gidan ba. Ta gwammace ta koma wurin Marka ta zauna fiye da ta zauna a gidan su Suleiman. Duk hirar da ake yi babu bakinta a ciki. Ita kaɗai ta san yadda zuciyarta ke ciwo. Innayo ta gabatar musu da abinci, sai dai babu wanda ya iya ci. Mota suka nufa suka kwaso kayan ciye-ciyensu suka ci. Haka Umar da su Sadiq suka tafi suka bar Isan a cikin gidan su Suleiman. Isan tana ganin sun tafi ta jawo kafafunta tana cizawa ta nufi hanyar waje. A guje Innayo ta biyo ta tana zara idanu. Ina kuma zaki je? Isan ta watsa mata wani irin kallo mai cike da tsana, sannan ta ce, gidanmu zan je. Innayo ta ɗanyi yaƙe ta ce, a nan zaki zauna har lokacin komawarki. Hawaye ne take ta dannewa suka zubo mata, ta girgiza kai. A lokacin da na so ki bar ni da yaya Suleiman, hakan ai ya fuskara. Kin kasa yi mana uzuri. Da a ce zaki mayar da yanzu baya, babu ko shakka da zan zauna ko baki roƙe ni ba, muddin dai zaki bar ni in rayu da yaya Suleiman. Innayo ta yi zuru-zuru sannan ta kama borin kunya. Yanzu ya wuce kuma sai mu tari gaba, ki yi haƙuri ki dawo ki zauna. Isan ta yi murmushi mai ciwo sannan ta ci gaba da tafiya har ta kai bakin ƙofa, sai kuma ta juyo ta ce, babu amfanin zamana a nan, zan tafi gidanmu. Ta wuce kawai tana tafe tana kuka wiwi kamar wacce aka yi wa mutuwa. Dukkan ayyukansa ya zama gagararre saboda rashin mutum ɗaya da ke cikin rayuwarsa. Ya kasa zaune, ya kasa tsaye, tunanin Ihsan kaɗai yake yi. Bai tashi sanin amfaninta ba sai da dare ya yi ya dawo gidan tsit kamar babu kowa a ciki. Babu shirya tattara ya koma gidansu. Umma suna ba Abba labarin abin da ya faru da suka isa Saulawa. A lokacin ya shigo gidan, sai da ya gama saurare sannan ya shigo jikinsa a sanyaye. Umma kuma, me yasa kuka baro ta? Abba ya murmushi ya yi masa alama da ya ƙaraso wurinsa. Bai ce komai ba, ya ƙaraso ya zauna a ƙasa. Irfan, ina alfahari da kai. Na san kana da biyayya, amma ban taɓa tunanin za ka yi min irin wannan biyayyar ba. Na ji tsoro matuƙa kada Suleiman ya yi kuka da irin riƙon da za ka yi wa Isan. A yanzu kuma na saki jikina domin na gane Irfan ɗina ba zai iya rayuwa babu Isan ba. Irfan ya ɗan yi shiru Daga bisani ya yi magana cikin sanyi. Abba, duk abin da nake yi ina yi ne saboda kai da Suleiman. Abba, na jima ina son in gaya maka zan ƙara aure, amma tausayin Isan ya hana ni hakan. Abba, ku yi min izinin ƙara aure. Na yi maku alƙawarin ba zan taɓa cutar da Isan ba. Gaba ɗaya ɗakin kowa ya ɗauke wuta. Har yanzu fuskarsa tana ɗauke da soyayyar Ihsan, wanda shi kansa bai san abin har yayi girman da ake iya karanta a fuskarsa ba. Me yasa zaka ƙara aure? Abba, na yi wa wata alƙawarin aure da jimawa, na ƙi gabatar da ita ne har sai Ihsan ta kammala karatunta. A lokacin na gama cika duka alƙawuran da na ɗaukar wa Suleiman. Abba ya girgiza kai, duk abin da za ka yi a yanzu ba zan hana ka ba, muddin ba za ka auro wacce za ta cizguna wa Ihsan ba. Umma za ta yi magana, Abba ya ɗaga mata hannu. A'a, ya yi mana biyayya, a yanzu lokacinsa ne, tashi ka je. Irfan ya girgiza kai, a nan zan kwana, gidan ya yi min girma da yawa. Duk suka yi murmushi amma banda Umma. Hirar kawai suke yi, hankalinsa baya gurinsu. Duk sun fahimci hakan har Abba ya sallami kowa suka kama gabansu. Irfan ya shiga ɗakinsa ya kwanta shiru. Shigowar Umma ya sa ya tashi zaune yana kallonta da mamaki. Umma, lafiya? Bata ba shi amsa ba, har sai ta nemi wuri ta zauna a bisa gadon. Sannan ta dube shi sosai. Irfan, ka nemi yardar Ihsan akan ƙarin aurenka. Idan ta yarda, mu ma za mu yarda. Irfan ya yi murmushi ya ce, Ihsan ta san komai akan yarinyar, ta san ta. Wata ran ma bana son zuwa gare ta, amma Ihsan ke matsa min. Umma ta saki baki ga lala tana kallonsa, amma dai an yi sakaran yarinya. Namiji za ta yi wa irin wannan saken, za ta dawo ta same ni. Irfan ya yi murmushi ya jawo hannun Umma ya ɗora a kansa ya ce, Umma, ba dai cewa surukarki za ki yi ta dinga wahalar maki da yaro akan kishi ba. Umma ta zabga masa harara tare da cire hannunta da kyau, ita kuma ba ya bace ko? Ka san Allah, haka kawai na ji hankalina bai kwanta da auren da zaka ƙara ba. Ka yi wa Allah ka ƙara wa Isan lokaci. Wallahi za ta fi haka insha Allahu. Sosai yake duban mahaifiyarsa sannan ya yi magana. Umma, idan Isan za ta dawwama a haka, na yi maki alƙawarin zan zauna da ita da zuciya ɗaya. Ba zan taɓa musguna mata saboda muni ko wani abu nata ba. Ba zan kuma bari wani ya cutar da ita ko da da kalaman baki ne ba. Ki yarda da ni, zan ƙara aure ne saboda wasu dalilai. Jikin Umma ya yi sanyi ta ce, shikenan, Allah ya maka albarka. Ya amsa da amin tare da 'yan ƙannena. Har suka yi sallama ta tafi, bai daina kallon ƙofar ba. Ji yake kamar Isan za ta shigo masa da bakin shayi. Kiran da aka yi masa a waya ya sa ya zaro ya ɗaga kawai tare da buɗe muryar wayar. Me yasa nake kiran ka baka ɗagawa? Ina wurin iyayena ne. Ya bata amsa a taƙaice. Ya maganar mu? Ta tambaye shi cike da ƙosawa. Na shigar da maganar mu wurin iyayena, don haka ba za mu yi aure ba sai nan da shekaru 3. Lokacin Isan ta samu damar ƙarasa karatunta. Ta tsani suna magana ya sa sunan Isan, a yanzu kuma sai ta bi jin tsanar Isan ɗin fiye da kowane lokaci. Menene fa'idarka na yin hakan? Ki yi haƙuri, alƙawari na ɗauka nake son saukewa. Alƙawarin me? Bai shafe ki ba. Duk suka yi shiru. Na yi kewarka sosai. Ta katse shirin. Sai da ya shafi kansa sannan ya ce, na gode. Jan ajinsa ya yi yawa, ta faɗa a zuciyarta. Dole ta yi masa sallama ba tare da taso hakan ba. Washe gari da sassafe Irfan ya ɗauki motar sai kama hanyar Saulawa. Tana zaune a tsakar gidan, bakinta duk ya bushe saboda tunanin Suleiman. Ɗaya ɓangaren kuma na zuciyarta tana cike da kewar Irfan, wanda ta ɗauki hakan a matsayin shakuwa, musamman saboda kyautatawarsa a gare ta. Baba Marka ta fito tana dubanta. Ke kuwa lafiyar ki kalau? Har ruwan kokan ya sha iska amma baki kai komai bakin ki ba. Bata ce mata komai ba sai sun koyar da kai da ta yi. Assalamu alaikum. Suka ji sallamarsa, yana tsaye cikin fararen kaya. Sun yi masa kyau a jikin aikin da aka.